Kawa Allah godiya. Me yasa wannan mata ta Imrana ta haifi diya mace? Akwai dalilai guda biyu. Dalili na farko, za a haiho Maryam. Maryam ɗin nan za ta haiho Annabi Isa. Annabi Isan ake hari, ba su ba. Ba sa kun gane Hausar ba. Don haka ba za a samu Annabi Isa ba sai an haiho Maryam. Maryam ita ce za ta haifi Annabi Isa. Allah zai fidda wata aya wadda ba a taba ganin irin wannan al'amari ba a duniya. A jikin wa? A jikin Maryam, garin haiho Annabi Isa alaihi salam. Yanzu ga ta haifi mace, Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa. Ta ce, walaisa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba ne. Wa inni sammaituha Maryama, ya Allah, wannan diyatawa na sa mata suna Maryam. Me ake ni da sunan Maryam? Kun san abin da ake ni da Maryam? Imrananci ne, ana nufin boyar Allah. Na sa mata suna Maryam, sai dai ina addu'a, yanzu diyan nan ta faɗo, yanzu ga ta faɗo ta zo duniya, yanzu uwar ta sa mata suna, wa inni sammaituha Maryam. Sannan abu na biyu, wa inni u'izuha bika, ya Allah, ina nema mu wannan ɗiyata wa tsari gare ka, wa zurriyataha, da zuriyar da ɗiyan nan tawa za ta haihu, ya Allah, ka ba su kariya daga shedan jefaffe. Allah sarki, ku duba iyayen ƙwarai, fatansu shine Allah ya tsare ɗiyansu ga sharrin shedan. Allah ya karɓi addu'a ko bai karɓa ba? Allah ya ce,
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Addu'ar matan, Allah ya karɓi addu'ar karbawa mafi kyau. Dama Allah baya mugun karɓa, amma dai wannan wani lafazi ne Allah ya amfani da shi, shi ya san me yasa ya faɗi haka. Wa ambataha nabatan hasana, Maryam ta taso tasowa mai kyau, duk wanda ya ganta yana son ta. Amma kun san abin da aka yi? Sai aka ɗauke ta aka saka hannun Annabi Zakariya, saboda uwa mace ba ta iya riƙe ɗiyarta. Uwa mace. Wata rana an kawo da wata shari'a Alaramma, wata yarinya ce ta samu ciki na hanya, ta yi kintuwa ta yi a hanya. Sai aka kawo mana magana, aka kira, na ce a kira yarinyar da uwarta da uban. Aka kira su aka zaunar da su. Na ce, ke shi ya yi miki ciki? Ta ce ƙwarai, gashi nan shi ya yi mun. A'a, wani ne ya yi mata ciki. Sai na ce, to yanzu kai ka yi mata ciki? Ya ce a shi ba shi ya yi mata ciki ba. Kaga yanzu an samu misunderstanding. Na ce to ke uwa, kina ina ɗiyarki ta samu ciki? Yaudarar ta yayi. Na ce kamar yaya? Mu abin da muka sani a shari'ar musulunci shine idan ɗiya ba ta so, mace ba ta so namiji ya kwanta da ita, komi ƙarhi ne, wallahi sai an wahala. Ko ya samu ya sadu da ita, wallahi sai an wahala. Duk namiji ya san haka. To ta wace fuska ya sadu da keke? Ina na kuka sadu? Na farko ƙofan gidanmu, na biyu can wajen ɗaki nai, na uku bayan gida wurin kwarkwada. Ce sakarai. To ya ɗaure ki ne ya jawo ki ya kai ki wurin, koko ke ki kai kanki? A'a, muna cikin hira ne sai ya yi. A na ce to ke uwa ke ji, ita ce ta ba da kanta ba. Ta taba dawowa tana kuka a cece ta, wani ya cutar da ita? Aka ce a'a.
Ƙarfi yake gwada miki ya murɗe ki da ƙarfin tsiya sai yayi kuma yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku. Ta ce a'a. Na ce to a shari'ar musulunci yake ta ja kanki wahala, ta ja kanta wahala, ba ta da abin da za a yi. Amma a kotun Najeriya in aka kai duk wanda ta ɗauko ta ce shi yayi, to an shigar da shi wahala. Kuma akwai abin da ake ce ma fyaɗe ko a turanci ko a kotu za a ce fyaɗe shine yayi mata bata amince ba. To amma wannan da amincewa ta aka yi, da yadda ta ba da kanta, kuma gashi ta samu ciki, kuma yanzu abin take cewa ya yaudare ta. Inda Allah bai kawo cikin ba, wasan iyakar sau nawa za a yi? Za su yi ta yi kawai, ba wanda ya sani har a yi auren, in ma an yi auren. Tunda abu ne ɓoye, in ta je ta yi zina ta gama ta biyo hanya, wa zai ganta ya ce ga alama nan? Saboda haka Maryam Allah ya ba ta kariya. Mamanta ta ɗauke ta ta miƙa wa Zakariya, saboda mata suna da rauni ƙwarai. In dai ɗiya hannun mace take, wallahi ɓanna a wajenta abu ne mai sauƙi. Shi yasa kullum ki yi fatan ɗiyarki tana hannun namiji mai tsawatawa, mai riƙe mata wuta ya taka mata burki. Ku ji wani abu, tana hannun Annabi Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, sai Annabi Zakariya sai wani ɗaki a saman gaban masallaci, can ne Maryam take kwana. In ya zo sai ya kai mata abinci, sai ya ɗauke tsani in ya sauka, ba mai shiga wurin sai shi kadai. To amma wani abin mamaki, duk sanda ya zo sai ya cimma an kawo mata abinci. A ya ce, Maryam, anna laki haza, wanga abincin wa yake kawo shi? Gaya mun wa yake kawo shi. Qalat huwa min indillah, tace wannan daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah na azurta wanda ya so babu hisabi. Inda keta da yake ta shigo da turmin zane, waye baki halan ke yi ƙoƙari kenan, na ki samu wannan ya albarka ta da turmin zane. Ha, ke mutu wallahi ba gaban za aka bata turmin zanen nan ba. To ta ki aje sallah ta matso, ke ga ke fara tarawa, akwai farin jini, bakin jini zai biyo ba. Akwai farin jini, kowa ganta yana son ta, ga ta samu turmin zanen ta. Gobe ta dawo da 2,000. Ta yi ƙoƙari kenan, mama ga 2,000. Kwana uku, huɗu, biyar, kamun wata guda sai ka riƙa haɗuwa da ita a hanya tana cin cingan, tana hura shi, tana irin yadda karuwai suke yi. Wato tana gaya ma cewa ta fi tsare fa, ƙafafunta ta fi tsare su tuni. Abin da take gaya ma kenan. Ke kuma kina ganin an ci gaba. Kafin sallah ta yi kala biyar, in alƙaddara ta zo sai ga ciki ya bayyana, shi kenan sai ki koma ki yi tagumi da ke da ita a cikin gida. Ke ga farin jini ya yi kyau ko ya biyo baya, ta yi farin jini. Don haka duk abin da ɗiyarki ta shigo da shi, tsare ta waye baki. Wannan da ya batan, ki tambaye shi saboda me ya bata. Inda gida ya zo ya nemi izini yana neman aure, an ka ba shi dama ya tattauna da ita, ya ba ta kyauta na tattaunawar da aka yi. To zan wuce, Allah saka da alkhairi, na gode, sai in na dawo, ga 250,000 a samu na cefanen sallah. 200,000 sun yawa? To ga 5,000 misali, ga 5,000 sosai an jima. Ya wuce, ki ji bayi maki, ga wani ya zo yana neman ki. Dama yanzu kalanda ce, Bahaushe ya ce ta mai rabo ce ko? Yawa, ba a san wa zai aure ki ba, wannan ya zo ya nema, wannan ma ya shigo. Annabi ya ce wanda aka ga ke karkata a kansa, kina son shi yana son ki, to yanzu an cire hannun kowa, kowa ya ƙyale ku da ke da shi. Amma farko baki tsaye da wanda kike so ba, wanda duk zai zo ya bincika gidanku a bashi izini, kuma ya zo kofan gida kuma ga hili, a samu ƙaunar ki ko yayarki ko wata ƴar uwa ta zo ta tsaya, ku tsaya tare, kai ya miki, kai ya kwantara miki ƙarya. Ku yi tsaye da shi, yayi magana da zai, ina wani ya gida ya kaza kaza kaza, to alhamdulillah na zo in ganki ne saboda ina son ki. Ki kalle shi da ƙasa har sama, shi ma ya kalle ki da ƙasa har sama. A tattauna a gama. Yayanki na tsaye ko ƙaunar kina tsaye, An gama tattaunawa, ito sai an jima, amma loko ake shigewa. Abin da ya faru wani yanki na Borno da aka ba mu labari, kullum gaye in ya zo bayan sallar isha'i yake zuwa, sai a ba shi shinhiɗa cikin abin da zauren ƙofar gida, sai a ba shi shinhiɗa, sai ya zauna nan da shi da ita suna hira. Kullum gaye, kullum babu daga kafa. Ashe ya gane wani abu. Ranar nan ya zo sai ya cire wandon shi, irin katon jis ɗin nan, ya cire zai fara aiki. Kun gane aikin ai. Sai ya aje wandon haka, ashe akwai dan akuya wurin, sai jefa wandon, ashe bisa kahon dan akuya ya jefa dan akuya, sai ya hirgita ya ruga cikin gida da wando. Matan gida suna zaune suna fira, kawai sai ga dan akuya da wando. Lahiya, me wannan? Ke me wannan? Ko da aka zabura, dan akuya ruga da gudu, sai wando ya faɗi. Sai aka duba, wando ne ba, ina zai samo shi? Kai, nan take hankalin uwa ya je kohon gida, sai ta yo waje. Ko da ta zo ta ce ma Alhaji Tanko yana aiki. Kai, pat aka ya fita babu wandon. Ko da ya duba babu wandon, ya tsaye abin nan. Oh, abin da kuke yi kenan. Ta shiga gida, aka jira mai gida ya dawo, aka gwada mai wando. Kaga abin da yake faruwa da diyarka. Duk sanda ya zo aka shige dan lokon nan, kaga abin da ake yi. Wallahi abin da yake faruwa da yan mata kenan da yawa. Za a zauna tun da ƙarhe 8 har ƙarhe 1n dare ana fira ƙofar gida. Abin sai baka mamaki, wai to me yake cewa, ita ma me take cewa ne? Ƙarya ta aka wa juna kawai. Za a kai lokacin da za a yi irin firan da ake ce ma no gap, sai nan lokacin in ka haska hitila sai ka ganta kwance bisa gare shi. In ba a yi sa'a ba, an yi aiki an gama. In ka yi magana sai to son ta ya kai, tunda shi ka bidanta ya za a yi, ai ta yi masoya, za ta yi makiya daga baya. Don haka shi yasa duk sanda Annabi Zakariya ya shiga wurin Maryam sai ya tambaye ta, ta ce wannan daga Allah ne. Annabi Zakariya abin ya bashi sha'awa, ya burge shi, kai sai ya fara addu'a. Allah ya ce hunalika da Zakariya.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Ku ji maganar Annabi Zakariya, waccan matar da ta yi addu'a cewa ta yi wa Allah alkawali diyarta ta zama ma'aikaciyar masallaci mai aiki a cikin kayan Allah. Annabi Zakariya da ya ga abin sha'awa, shi ma roƙon Allah da ya yi, Allah ya ce hunalika da a Zakariya rabba. A wannan yasa Zakariya ya roƙi Ubangiji, me ya ce? Rabbi habli min ladunka zurriyatan ɗayyiba. Allah ka bani zuriya ta kirki, Allah ka bani zuriya ta kirki, ta kirki. Innaka sami'ud du'a, don kai Allah mai karɓan addu'a ne. Ba wai Allah ka bani zuriya ba, ba Allah ka bani ‘ya'ya ba, a'a, Allah ya baki ‘ya'yan amma na kirki waɗanda za su tallafa ma al'umma. Ɗan banza ba shi da amfani, ɗan banza ba shi da, diyar banza ma ba ta da amfani. Ka haiho ta ta zama karuwa, ta gina ɗakuna, tana ɗauko wasu ‘yan mata tana sawa ana fasikanci da su, ana ba su kuɗi. Me ya amfanin haihuwar wannan? Ke haiho shi ya zama ɗan fashi da makami, ya zama ɗan iska, ya addabi mutanen anguwa. Kullum sai a ce ɗan gidan wance. Da Allah, me amfanin haihuwar wannan? Ɗan da zai raba ka da addini baka fatan haihuwar shi. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam da Hidir, lokacin da suka tsallaka cikin jirgin ruwa, ya gamu da wani yaro, ɗan ƙaramin yaro, ya gangaro yana jirgi ya dawo, ya sa gatari ya faskare mai kai. Ƙarshen amsa, me yasa ka kashe shi? Ya ce ina jin tsoro kada in ya tashi ya hallakar da uba ne da uwa ta, ya mai da su arna. Kaga wannan ɗa ba shi da amfani, ba shi da amfani. Da ka ɗan da bai da amfani kamata ya yi watsi da shi. Ki roƙi Allah ya baki zuriya ta kirki, zurriyatan ɗayyibatan innaka sami'ud du'a. Yana cikin addu'a Allah ya ce fanadatul mala'ika.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah ya ce fanadatul mala'ika, ya gama addu'a ko yana addu'a kawai sai mala'ika ya kira shi. Shiwa shi annabi Zakariya. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a masallaci. Anna Allah yubashshiruka bi Yahaya, Allah ya ce a gaya ma zai baka ɗa, kuma sunan ɗan nan Yahaya. Matarsa shekarar ta 80 bata haihu ba. Me yayi? Addu'a yayi. Ni matar ta yi addu'a ta yi. Mace ya shekara 80 yanzu a ce ta samu ciki, abin mamaki ne, abin mamaki ne. Gashi zai yana sallah, annallaha yubashshiruka bi Yahaya, Allah yana maka bishara zai baka ɗa Yahaya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gasganta maganan Allah, wa sayyida, shugaba ne, wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin, zababbe ne, annabin Allah ne, Allah ya zaɓe shi cikin mutanen kirki. Tun ba a samu cikin ba ake gaya mai wannan labarin. Lokacin da aka bashi wannan labari sai ya fara magana, qala rabbi anna yakunu li.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Lokacin da ya wannan addu'a, Allah ya ce zai bashi da sunan ɗan nan Yahaya. Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, ya za a in samu ɗa, wa qad balagani al-kibar, tsuha ya kama ni, wa imra'ati aqira, matata kuma bakarariya ce, bar taɓa haihuwa ba wajen shekara 80. Kun ga shi ma mamaki yake. An ce shekara shi 120, mata ta shekara 80, kuma yanzu ne Allah ya ce zai ba shi ɗa. Nan take Allah ya fanalbitin ɗin mahaifar matar, saduwa ta shiga ta samu ciki. Ya ce to Allah a gwada min aya in mata ta samu ciki in gane. Allah ya ce alama da zaka gane, zaka yi kwana 3 baka iya magana da mutane, ko kana so ka yi magana baka iya magana, alamar matanka ta samu ciki kenan. Amma dai ka ci gaba da ambaton Ubangiji, tasbihi safe da yamma, wannan ba zai fita a bakinka ba. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya kama addu'o'i, ya kama tasbihi, ya kama zikiri, ya kama zikiri, ya kama azkaru da Allah ya mai umarni. To wannan shine abin da wannan annabin yayi, addu'a yayi, Allah ya bashi da. Matakin farko cikin darasin yau, abin da nake so in nuna maku, duk abin da baka samu ba Allah yana da shi. Duk abin da baka tsammanin ka samu, Allah na iya baka shi. Don haka ko ke kai shekara nawa baki samu haihuwa ba, ki nace da addu'a, ki ta roƙon Allah, ki yi nafila, ki ɗaga hannu ki kokawa Allah. Allah na share wa bawansa hawaye kowane hali yake ciki. Allah ka share mana hawayenmu. Annabi Isa, wato Annabi Zakariya, Allah madaukakin sarki ya bashi da. Maryam, mu dawo kanta. Allah ya ce wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
To waccan Maryam da ke masallaci tana gadin masallaci, sai Allah madaukakin sarki yake gaya mana labarinta. Allah ya ce ka gaya wa duniya ya kai Annabi Muhammad. Lokacin da mala'ika ya ce ma Maryam, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkakar da ke a bisa sauran matan duniya baki ɗaya. Ya ke Maryamu, Ki natsu, ki zan mai sujjada da ruku'i tare da masu bautawa Allah a masallaci. Ƙarshe, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk, ko wannan yana daga cikin labarin gaibi da muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad. Wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, baka tare da su lokacin da suke jefa wato abin alƙalamin su a cikin ruwa, ayyuhum yakfulu Maryam, suna muhawara wa zai ɗauki nauyin Maryam. Wa ma kunta ladaihim iz yaktasimuna, baka tare da su lokacin da suke husuma da juna, suke jayayya akan wannan matsala ya kai Annabi Muhammad. A wani guri Allah ya ce iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah madaukakin sarki ya ce bayan haka ka tuna ya kai Annabi Muhammad, lokacin da mala'ika ya ce ma Maryam Allah yana miki bishara da kalma daga wajensa, sunansa Isa ɗan Maryam, zaɓaɓɓe a nan duniya, hakanan zaɓaɓɓe a lahira, kuma yana cikin makusantan Allah madaukakin sarki. Zai yi magana da mutane a cikin tsumman goyo, haka bayan ya girma kuma yana cikin mutane zaɓaɓɓu da Allah ya yarda da su. Qalat, ta ce rabbi, ya Ubangiji, anna yakuna li waladun, ya za a iya samu ɗa, walam yamsasni basharun, ɗa namiji bai taɓa saduwa da ni ba. Qala kazalika Allah, ta ce haka Allah madaukakin sarki yake aikata abin da ya so, ya khluqu ma ya sha, yana aikata abin da ya so, ya halitta abin da ya so. Idza qada amran, in Allah zai yanke hukunci, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, Allah na ce ma abin zamo, kawai ya zamo. Yanzu ana gaya wa Maryam za ta samu ɗa. Bari mu koma suratu Maryam mu je yadda aka haihu. Allah ya ce wazkur fil kitabi.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Allah ya ce wazkur fil kitabi Maryam, ka gaya wa al'ummarka labarin Maryam a cikin littafinka ya kai Annabi Muhammad. Idin tabazat min ahliha makana sharqiyya, lokacin da ta yi jinin al'ada ta gama, ta yi jinin al'ada ta gama, za ta je ta yi wankan jinin al'ada, wankan wato abin nan wankan al'ada. Fattakazar min dunihim hijaban, sai ta samu dan wani guri da ta buya don ta yi wannan wankan. Fa arsalna ilaiha ruhana, Allah ya ce sai muka aiko mata ruhin mu, shine mala'ika Jibril. Fatamassala laha basharan sawiya, ya zo mata dan saurayi kyakkyawa, ya zo ya tsaya gabanta. Me yasa malamai suka ce akwai hikimar Allah a cikin wannan abubuwa da yawa? Hikima ɗaya da zan iya nuna muku shine, ai yanzu ta yi jinin al'ada ne ta gama, ta je wanka, sai gashi mala'ika ya zo, ana so a bata ɗa. Mafi yawancin mata suna samun ciki ne bayan sun kammala al'ada. Suna gama al'ada sai ciki ya biyo baya, suna gama al'ada sai ciki ya biyo baya. To za mu kai ga darasin, za mu yi muku bayanin dalili insha Allah. To sai dai matsala kuma na kamar lokaci ya fara daga mana hannu ko? Allah ya muna jagora. To yanzu saurayi wani mutum ya zo ya tsaya gaban Maryam, kuma kyakkyawa da shi. Kai, tsoro ya kama ta. Qalat inni a'udhu birrahman.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Sai ya ce me?
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Allah madaukakin sarki ya ce bayan mala'ika Jibril ya zo gaban Maryam da surar ɗan Adam, ya tsaya gabanta, tana ganin shi ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin ubangijin rahama ya tausaya mini ya kare ni gare ka, Allah ya yi min tsari da kai. In kunta taqiya, in kai mai tsoron Allah ne, don Allah ka rabu da ni. Ƙala, haka ne ko? Ƙala inna ma ana rasulu rabbika, ya ce a'a, ai Allah da kike neman tsari gare shi, to ni shi ya aiko ni wajenki. To kun ga yanzu magana ta yi girma. Innama ana rasulu rabbik, to me ya kawo ka? Ya aiko ni laili ahaba laki gulaman zakiya, dan ya baki ɗa mai tsalki mai tsafta. Ƙala ta ce ɗa ba, anna yakunu li gulaman, ya za a yi samu ɗa? Walam yamsasni basharun, ɗan adam bai taɓa saduwa da ni ba, walam aku bagiya, ni kuma ba karuwa ba, ba na zina da kowa, kuma ban yi aure ba, ya za a yi samu ɗa? Ƙala kazalika Allah.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Ƙala kazalika Allah, ƙala kazalika ƙala rabbuk, ya ce to ni ba aiko ne an kai, kuma haka Allah ya faɗi, ko magana ta ƙare. Huwa alayya hayyinun, abu ne mai sauƙi a wajen Ubangiji. Wal naj'alahu ayatan linnas, dan da za a baki, Allah zai baki shine dan ya zama aya ga mutane, ya zama aya. Kun ga abin da na faɗi ɗazu kenan ko? Ɗan yan Allah na so ya baki ɗan ne dan ya zama aya ga mutane. Wa rahmatan minna, kuma abin tausayi da jinƙai daga wajenmu. Wa kana amran maqdiya, babu jayayya, ki haƙuri, an yanke hukunci an gama. To kaga ina magana jayayya kuma? Dole sai dai a haƙuri a rungumi kaddara. Yanzu ana cikin wannan magana sai Allah ya ce fahamalatu.
فحملته فانتبذت به مكانا شرقيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allah ya ce fahamalatu, kawai sai ɗaya ta ji ƙuyi, ciki ya hito, shikenan sai yan dubi-dubi. To yanzu ya za a yi? Shi ko mala'ika ya wuce, ga dare da ciki kawai. To yanzu komawa za ta yi cikin mutane? In ta koma cikin mutane ta ce musu me? Daji za ta bi? Kashe kanta za ta yi? Don ta gadi kunya, ɗaya gidan kunya ce. Ta gadi kirki, ɗaya gidan mutanen kirki ce. Ta gadi halin ƙwarai, ɗaya gidan mutanen ƙwarai ce. Tana kallon kanta yaya za ta yi da wannan cikin da ta samu. Shi yasa Allah ya ce fanta bazat bihi makanan qasiyya, sai ta ƙara zango, ta ƙara wuce inda take ɗazu, ta ƙara nisa, ta yi cikin daji. Tana nan tana tafiya, fa a ja ahal mahadu, sai ga naƙuda ta zo. A'a, yanzu yanzu sai ga naƙuda. Ko da naƙuda ta zo, ta kawo kusa ga wani kututturin dabino. Ila jiz'in nakhlati ko qalat, sai ta fara wasu maganganu irin na bakin ciki da damuwa. Ta ce ya laita ne mitu qabla haza, ina ma a ce na mutu kafin wagga rana ta yau, ina ma ban ga wagga rana ba, inda ma na mutu. Wa kuntu nasayan mansiya, amma tare labari na yafi wannan abun kunya. Yanzu yaya zan yi, me zan gaya wa al'umma in na koma gida? Kun san da ya gidan mutumin kirki, ɗan gidan mutumin kirki in yayi abin da ba daidai ba, yanzu wadda kasa an samu fetur wuta, kowa sai ya ji labari, kowa sai ya jiya. Wane na a ce a ɗan gidan shugaba na yayi mi yayi ka la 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 ilaha illa. Nan take kowa sai ya ji labari. Yanzu ga naƙuda ta zo, to an haihu? Ba a haihu ba. Ga sakatare ya zo, ƙila sai gobe za a haihu. Ya aka haihu goben sai ku ji yadda ake yi. Allah ya kai mu gobe lahiya. Mu tsaya nan ko? Darasin nan kenan sai ya yi kwana 4 ko 5.
Yanzu dai mun yi darasi biyu cikin wannan karatun. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga fa'aja hal mahadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasayan mansiya. Abinda muka wade ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah saka malam da alkhairi. A kafin a rufe akwai tambayoyi, amma kafin karanta tambayoyi akwai bayani wanda social media ya yi wanda yake ɗaukar wannan karatu, cewa yanzu yanzu nan daga lokacin da aka gama, insha Allahu za a yi converting ɗin shi, duk wadda take buƙata sai ta ba da memorinta a tura mata. Allah ya saka da alkhairi. Akwai waɗanda suka aiko da wasu tambayoyi waɗanda ba a rubuce ba, malam. Mai tambaya ta farko take cewa ita ce tana wanki cikin azumi, kawai sai ta manta ta sha ruwa sai da ta cika cikinta, sannan sai ta tuna ashe cikin azumi ne. Ya hukuncin azuminta?
To, abinda nake son fara da shi shine, so da yawa kuna rubuta tambayoyi ku ba da a kawo, da an gama karatu kafin a fara ansa tambayoyin kuma sai ku ta tashi kuna wucewa. To in ya zamanto haka, kun ga ansa tambayoyin bayan an rubuta an kawo, wa za a karɓa ma? Wa za a gaya ma tambayar da ya yi bayan kuma kun wuce? Saboda ne abinda ai shawara ta, ko dai ku riƙa zaunawa ku natsu a kammala ansa.